Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fiqihu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar, maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa ɗin ta dame shi, yana jin tsoron in ba ya yi hakan ba ya fitar da mani, to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja ta faɗin Allah ta'ala: fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a, ya halatta idan larura ta yi larura, yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal, kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir Suratul Mu'minun, kada aflaha al-mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam, in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci, aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha, aka ɗebi wanda za a sarrafa, aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba, dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da ya ce to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun ƙauran wahida, tunda tambayar ta mai shi yasa kuma amsar ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma darura.
Ce na yi aure, bayan na haihu sai na yi alluran tsarin iyali, bayan na yi sai auren ya mutu ko ban yi jini ba, yau kwana na 51, ya matsayin idda ta take? Kuma na je asibiti an tabbatar min ba ni da ciki, a huta lafiya. To kin ga abu biyu kika yi. Kin yi tsarin iyali don ka aure ya mutu, kuma auren ya mutu. To sannan kuma yanzu tunda dai kina jini, dole sai kin jira ko shekara nawa ne sai sanda jini ya zo, tunda ba daukewa ya ba. Kuma iddar mai yin jini sai ta yi jini kuma jinin uku, ko da sau ɗaya take yi duk shekara shekara sai ta shekara 3. In dai shekara goma goma take ɗaya sai ta shekara 30. In shekara biyu biyu take yin jini ɗaya ɗaya sai ta shekara 6. In shekara biyar biyar take sai ta shekara 15. In kwana goma goma take ma za ta iya gamawa a wata ɗaya. In kuma a wata take yin ɗaya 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 sai ta yi wata 3. In wata uku uku take sai ta yi wata 9. Saboda haka tunda dai akwai jini, shi ba magana wata wata, sai in ba jini ake komawa wata 3. Iddar mara jini ko dai bai zo ba, ko ya ɗauke, ko ba ta yi, ko ya daina zuwa, to wannan sai ta yi wata 3 kawai sai ta yi aurenta. Amma in dai da jini to ba magana kuma wata nawa zan gama ko a shekara nawa zan gama, sai kin yi 3. Yawwa, to kin ga kenan akwai matsala, dole ki ci gaba da, sai dai su je su baki makari na wannan allurar. In akwai makari sai a baki makari a karya allurar, ki da ki ci gaba da jininki. Waje ce ina wa malam fatan alheri, malam mijina yana da saurin inzali, to sai yake amfani da hannunsa wajen gamsar da ni, me hukuncin wannan? Ai ba matsala, dama ai ba kawai inzali shine matsalan aure ba, hanyoyin duk da za a bi mutukar ba biyu ba, da al'ada da dubura, su kadai shari'a ta la'anci mai yi. Amma ba wannan ba, duk wata hanya da za ku bi ba sai an ce 1 2 3 4 5 ba, kawai ku ɗauki ta haram ɗin, iya ta haram ɗin biyu ce. To in ba ita ba, duk wata mu'amala da miji da mata za su yi a tsakaninsu, kakka tambayi to kaza da kaza fa, mu gaya maka iya na haram ɗin, amma na halal ɗin mu san iyakarsu. Duk wani style da za ku kakka tambaya, tunda an gaya maka wanda Allah baya so biyu ne, to ka riƙe wanda baya son. In dai ba biyun nan za ka yi ba, kakka tambaya ka ce to malam kaza fa, to na ga ana kaza nau'i kaza, ba ruwanmu, nau'i miliyan ne ku je ku ta yi, amma dai ga iya wanda suka haramta, kalas. Yawa.
Nace malam, ɗazu ka yi magana akan biyayya ga iyaye. Ni ba na yi wa babana, amma kuma ina yi wa babata. Sakamakon wani dalili shine yau shekaru 20 kenan ban taɓa sa shi a idona ba, sai dai a hoto, saboda ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Malam, nakan yi kuka har in tuna ma da ni wane ne. Malam, mai hukunci na? Shi ma ko mai hukuncinsa? Amma na san Allah ne ya jarabe ni, kuma ina roƙon addu'ar kamalan Allah ya bani ikon cin jaraba wannan, amin. Daga ɗalibinka mai sauraron karatu. To, na farko za mu tabbatar maka da abu huɗu wanda za su nuna ba ka da laifi kai, kuma kaka kuskura wannan abin ya maka tasiri ya raba ka da Allah. Kamar yadda ka faɗa, jarabawa ce kuma ta faru kafin ka zo duniya. Allah zai kama mutum da laifi ne idan ya yi zina, ko ya ce a yi, ko ya ba da goyon baya a yi, ko labarin yin ya zo masa ya ji daɗi. To kai ta nan duka baka da ko ɗaya ko? Sannan na biyu, shari'a ba ta faɗi me za a yi maka ba. Da kana da laifi, dole sai shari'a ta faɗa, ko ɗauri, ko duka, ko tara. Amma duk malamin da ya ce maka ai ɗan zina yana da laifi, ka ce to ya faɗi abin da za a yi masa a shari'a, ko a kashe, ko a yi bulala. Tunan dai kana da laifi, ai in aka yi maka hukuncin ba shikenan ka to duka bulala za a yi masa. Shi dai wanda ya zina, mahaifinsa da mahaifiyarsa wanda su suka yi zina, su wannan idan suna da aure ga hukuncinsu, in ba su da aure ga hukuncinsu, in mai aure da mara aure ne suka haɗu ga hukuncin kowanne, idan mai aure da mai aure ne, idan mara aure da mara aure ne, kowanne an faɗi hukuncinsa. Amma shi ɗan da aka samu ta hanyar shi, mai hukuncinsa a shari'a? Kuma da yana da hukunci, da manzon Allah ya yi ma ɗan shegen da aka samu a zamanin manzon Allah, da annabi ya fara hukunta shi domin mu gani. Amma da mace ta zo da ciki, ta ce, "Ya Rasulallah, cikin nan na shege ne, kai min hukunci." Ya ce, "To ɗan fa?" Ai ba a wa mata hukunci da ciki, ki je ki haihu. Ta yi tafiyarta, ta je ta haihu, sai ta goyo jaririn. Sai annabi ya ce, "In an miki hukunci kuma, wa zai sha da shi? Ki je ki shayar da shi." Bayan ta shayar da shi, sai ta zo da shi da gurasa a hannunsa don ta nuna annabi ya ma fa gama shan nono har ya fara cin gurasa. Sai annabi ya ce, "To wa kuma zai riƙe shi?" Mun ga annabi ya bashi haƙi nawa? Haƙi uku: haƙin a haife shi, haƙin a shayar da shi, haƙin a samu wanda zai riƙe shi. Yana na cikin Sahih Bukhari. Sai wani sahabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Rasulullah, ni zan riƙe shi." To sai da annabi ya samu mai riƙe ɗan, sannan aka wa uwar hukunci. Kuma da aka yi mata hukunci, manzon Allah ya mata sallah, saboda wannan hukuncin ya tsarkake ta, ya mata sallah. Umar ya ce, "Ya Rasulallah, ta yi zinan, za ka yi mata sallah?" Sai ce, "Umar, ta tuba, tuban da za a raba mutum 70 na mutanen Madina ya ishe su duk su wuce. Har ra'aita man jadat li nafsi halillah, ka taɓa ganin wacce ta ba Allah kyauta kanta? Ba fa kama ta muka yi ba, ba ganin ta muka yi ba, ba amma ba ta dama ta gudu. Wanda aka ce tafi ki haihu, ba sai ta tafiyar ta kuma ta tafi ba mai neman ta. Ta dawo aka ce tafi ki shayar, sai ta tafiyar ta, nemo wanda zai kula da shi. To wannan sahabin shi da ya karɓa ya riƙe shi, shi za a ce ya riƙe mai? Kaga ba laifi ba, aikin lada ma misali yayi. To kaga a nan shari'a bata faɗi laifinka ba, laifin iyaye ba zai shafe ka ba, sannan kai ne za ka gina taka rayuwa yanzu. Al'ummar mu ce idan kaddara ta samu yaro aka haife shi ta hanyar da ba aure, su ɗauko tsana, har sai ka ga shi wanda ya zinan ma da wacce aka zina ta sun wanke kayansu, sun sha bula, sun shiga cikin al'umma, su ana ta tattauna da su. Amma shi ɗan da bai da laifi, to kuma shi ake ƙiƙi, ba shi wanda ya zina da ita da ta yi zina ita ya kamata, su ya kamata mu ƙi, su ma mu ƙi su akan iya laifin. To sai mu ɗauko ɗan da wannan musifa ta faɗa masa, sai ya zama ki muka ɗora wa ƙin. To kun ga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. So da haka ka ai zina, amma in aka yi zina ƙaddara ta faru aka samu yaro, to wannan yaron a bashi kulawa yadda ake ba kowane yaro kulawa.
Abinda kawai ake saɓani tsakanin malamai akan gadansa ita ce kawai matsalar da aka ja daga akai, amma kowane haƙƙi yana da shi. Shi ma gadon na ɓangare ɗaya. Shi yasa ai babu usul ɗin da yake da wahala irin gadon ɗan shege. A ce zai ci na uwa, ba zai ci na uwa. To me yasa ci na uwar? To ban fa mutum ɗaya na haihuwa? To ya aka zai ci na uwa, ba zai ci na uba ba?
Shi uba zai iya cewa ba ɗansa ba ne.
Ita kuma uwa fa? To ai ba zai iya yiwuwa kuma a ce mutum mace ta haihu babu uba ba.
Sai ce ba shi.
In ya zo ya ce shi yayi. Na yadda. A yanzu dama muna magana akan laifin zina da aka yi, amma muna magana akan cewa ita uwar da ya ci gadonta, ai shi ma ba ta haife shi ta hanyar halal ba. Kenan haihuwa ce ko aure? Ko dalilin gadon haihuwa ce ba aure ba. Aure yake ba da gado ko haihuwa? Na? To, shi yasa na ce muku wannan matsalar ilimi ne sosai a ƙarƙashinta. Idan aure ne, ai ita ma ɗin ba auren suka yi ba ta haife shi. Saboda me? Abinda za ka ce ɗa ne, amma ba na aure ba. Kalman ɗan akwai ta, amma ba na aure ba shine mas'alar. To wane ne ya ce ɗan da ba na aure ba ba zai ci gado ba? Ƙur'ani ne ya faɗa ko hadisi? Malamai? Na'am. Yawa, saboda a dinga bin komai a nitse, kan mu dinga bin abu ru kawai. Menene ya jawo aka ce wani malami ne a duniya ya ce wannan ɗan ba za a ba shi gado ba? Da kuma me ya dogara? Ayar Ƙur'ani ce, in ita ce a cikin ayoyi 6,236, wacce ce aka kafa hujja da ita? In hadisi ne, wani hadisi a wani littafi yake? Ko? In kuma ijtihadi ne, to ƙiyasi ne, to da me aka yi ƙiyasi? To wannan shine abin da ake tattauna tsakanin shi sa Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka ja daga, suka zo da mas'alar da baka da iko ka ture su da nassi ko da baka yi aiki da ita ba. Suka ce a kawo hujja. Kuma sannan hadisin Juraiju da ya zo ya zunguri yaron nan, me ya ce masa? Me yasa bai ce man ummuka ba? Sai ce man abuka, waye babanka? Ya ce ra'i. Ga an kamo ra'i kenan ko? To wannan mas'ala tana cikin mas'ala ta jijjiga malamai.
Wannan abin da muka faɗa na cewa malamai sun yi ijma'i cewa mazi najasa ne, to ai zai jawo wata matsala. Ita ce matsalar da malamai ke tattaunawa a kanta cewa shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyi na ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukunna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa, ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ce matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku ta inda kuka so.
Malamai suka ce tunda Allah ya idlaqin bayar da izini wa namiji ya je wa matarsa ta inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, to suka ce ba yanda za ka yi ka halatta masa ya je gare ta da al'aurarsa kuma wani gaba a jikinsa kuma ka ce shi kuma ba zai taba ba. Saboda in aka halatta da al'aurarsa, to amin babi aula abin da bai kai al'aura ba kuma muni. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma suka ce ba a haramta wa mutum wani abu a kan maganar jin daɗi da iyalinsa sai kana da aya ko hadisi, tunda wannan ayar ta game ta ce an na shi'tum. To duk abin da zaka ce haram sai abin da hadisi ko aya ya zo da shi. Abin da hadisi da aya suka zo da shi kuwa shine haramta dubura, an fahimta, da kuma abin da dai sai nassi ya zo da shi. Haka tunda nassi bai zo da wani abu irin wannan ba, dole sai ka bar shi yabqa ala umumihi, an gane ko, wa huwal jawaz. Ga misali, Ibnu Abidin a cikin littafin Saraddul Muhtar, ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne na mazhabar Hanafiya, ya ce sa'ala Abu Yusuf Aba Hanifa anir rajuli yamassu farja imra'atihi wa hiya tamassu farjahu liyataharraka alaiha, hal tara bidhalika ba'san? An tambayi Imamu Abu Hanifa cewa mutum ya taɓa al'auran matarsa ko da menene, ko ita ta taɓa al'auran mijinta ko da menene, saboda su motsa juna ko su motsa sha'awar juna, shin wannan akwai laifi? Al'imam Abu Hanifa ya ce la, babu laifi, wa arju an ya'zuma al'ajr, ina fata ma hakan ya zama zai ƙara musu lada ne. Daga cikin malaman mazhaban Malikiya, al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai tafsirin na Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirinsa a cikin Suratul Nur, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, da ya kawo masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan aya, sai ya kawo batun cewa shin ya halatta wato mutum ya taɓa al'auran matarsa ko ita ta taɓa, ko da hannu ko da harshe ko da wani abu. Sai kawo maganar al'imamu Malik ibn Anas a cikin Almudawwana, ya kawo maganar Ibn al-Qasim da ya riwaito a cikin Mudawwanan, kuma ya ce an tambayi Imamu Malik akan wannan, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi yin hakan. Al-Imamu Asbagh cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik ya ce ya juzu lahu an yalhasahu bi lisanihi, ya halatta a gare shi ya yi amfani da harshensa akan farjin matarsa, ko ita ta yi amfani da bakinta akan al'auran mijinta. Don haka shi yasa ma aka tambayi al-Imamu Asbagh, aka ce masa inna qauman yadhkuruna karahatahu, waɗansu an tambaye sun ce makaruhi ne, ba kyau. Sai ce man karihahu inna ma karihahu bi tibbi la bil ilm. Ce duk wanda ya ce ba kyau, ya ce ba kyau ne ya yi la'akari da ɓangaren likitanci, ta yiwu ya ji an ce akwai abin da zai cutar, to wannan kan akwai abin da zai cutar sai ka ce eh haramun ne cutarwa, amma in dai ta fuskan ilimi ne na addini baka da dalilin da zai sa ka haramta. Wala ba'sa bihi wa laysa bi makruh, ya ce babu laifi kuma ba makaruhi ba ne. Fa'ida ta bakwai, tunda an ce ya halatta, to amma fa kar ku manta da batun cewa maziyi kuma najasa ne. Haka duk wanda ya ce sai yayi baya jin kyama, to ba za ka haramta masa ba, amma za ka hana shi mu'amala da najasa. Haka idan maziyi ya fita bai halatta ba mutum ya sa bakinsa. Idan maziyi ya fita wa namiji bai halatta ba mace ta sa bakinta, ballantana ma ta haɗiye maziyin. Malamai ba su haramta maniyi ya shiga baki ba, amma sun haramta maziyi ya shiga baki saboda shi maziyi najasa ne. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi akan wannan ya ce fa innana la naqta'u bi tahrimi massil a'dha.
Yace mu ba za mu iya yanke hukunci cewa ya haramta wato yin amfani da harshe ko tsotson al'aura ba tsakanin miji da mata, malam tukhalitin najasatu riq, matuƙar mutum ba zai haɗa najasa da yawunsa ba, wa tadhhaba ila al, kuma har ya zama mutum ya haɗiye. Sai malam ya ce amma fa ya kamata ma mutum ya gane ba kowa ne zai wannan ba. Wa inna lisanan yaqra'u alqur'ana la yaliqu bihi an yubashira najasa. Duk harshen da yake karanta alqur'ani to bai kamata kuma ya bar wannan harshen kuma ya taba najasa ba.